Me sunanka?
Sunana Sadiq Idris.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 19.
A ina kake da zama?
Maidile.
To ai kai daga ganin ka za a ce kamar kafin 19, gaskiya fa ake so.
Wallahi shekara ta 19.
Me matakin karatunka?
Na gama secondary school.
Wace shekara?
Gaskiya ina ga tun 2020 ne.
Ka gama shekara 5 da gama?
Eh.
To shekara ka nawa?
19.
Da gaske?
Da gaske.
Ga ka a wurin 'yan sanda, laifin me kai aka kawo ka?
Laifin da na yi, wannan bawan Allah ne muka je gidansa da daddare.
Wane ne shi?
Ga shi nan bawan Allah nan, ban san sunan shi ba. Da muka je gidansa da daddare da ni da abokaina, sai suka shiga aka ɗauko mai babur ɗinsa da wayarsa, aka fito da ita waje. Sai muka taho area mu da babur ɗinsa da wayarsa. Abin da aka yi kenan, sai kuma ya je kai statement gurin 'yan kwamiti da gurin 'yan sanda. Ina gida ƙarfe 3 na dare sai aka zo aka kama ni.
Wannan kamar irin wannan shiga gidaje, kun shiga gidaje ya kai nawa, kuma da ina da ina kuke shiga?
Gaskiya yallaɓai, gaskiya da gaskiya zan faɗa ma. Gaskiya da gaskiya zan faɗa ma, ni oga, ni a rayuwa tun da na fara irin wannan abubuwan, wallahi oga, da na yi sai na daina yi, na yi tafiya na daina yi, na ce na daina laifi insha Allah.
Ina ka tafi?
Da na tafi, na tafi Ajaokuta.
Me kake a can?
Ajaokuta kasuwanci nake a can.
To tambayar da nake, kun shiga gidaje da wani unguwanni kuke shiga?
Iya Maidile.
Kamar kun shiga gidaje za su yi nawa?
Za su yi guda biyar.
Shekara ka nawa kuna wannan tsallaka gidajen mutane kuna fashi?
Gaskiya dai oga, can kwanakin baya na yi, da aka samu matsala sai na daina yi. Sai kuma da na dawo, abokai da sauran mutane aka ƙara janye min hankali, na koma ina da su. Wannan dai dawar ta baki ɗaya oga, sau uku ne abin nan.
Me kake sha da me kake sha?
Oga, ba abin da nake sha wallahi.
Me da me in kun shiga, wani irin makamai kuke ɗauka, kuma ya kuke, misali zaka ba mu?
Wallahi wuƙaƙe ne a hannunmu. Wuƙaƙe ne a hannunmu.
Tunda kuke wannan abubuwan an taɓa kama ku?
Eh, an taɓa kama abokan aiki.
Kai fa?
Ni gaskiya oga, tunda ba a kama ni ba na ce ma na daina abin nan duka.
Wayancan da aka kama su ya aka yi da su?
Sun je bursin sai aka sake su.
Na?
An sake su.
Daga ina?
Daga bursin.
Kamar tsawon wanne zama suka yi a can?
Gaskiya sun kai wajen wata 7.
A can ɗin?
Eh wallahi.
To kai yanzu in ka je kuka ebo kayan mutane, ya kuke da kuɗin?
Gaskiya dai kawai ana rarraba ne, kowa ya abin da ya kamata da shi.
Kai me kake yi da shi?
Ni gaskiya kawai dai kashewa nake yi oga.
Akwai wata nadama da kake na wannan abin da kai?
Gaskiya na yi nadama, kuma insha Allah ba zan ƙara ba. In Allah ya yarda ba za a ƙara ji na irin wannan abu.
To gashi akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa a kanka da 12. To yanzu za a gurfanar da kai a gaban kotu. Me ya shawararka na matasa irin ku masu shekarun ka? Duk wanda ya ganka ya san baka shekara 30 ba, duk da yake cewa ba ka rage, ka gama makaranta 2020, amma kuma ka ce shekara ka 19. To me ya shawararka ga matasa irin ku, kuma kana tunanin me yasa ka cikin irin wannan abu?
To gaskiya shawara da matasa irin mu, dan Allah kowa ya gyara, dan in ban ce ka gyara ba ban ma faɗa ma gaskiya ba. Ya kamata ka gyara. Shine gaskiya abin dan iya ba matashi.
Me ya jefa ka ga wannan abu?
Gaskiya abokai ne.
Allah ya kiyaye.
Abun abu.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, daga ina kake, me aka yi maka?
Sunana Sagir Abubakar da aka fi sani da Namugara. An shiga cikin gidana da ke Maidile gurin gawa, an zare min wuka, an yi attempting ɗin kashe ni da matata, an ɗaukan min mashin da wayoyinmu da ragowar irin sarƙoƙinta da kuɗi naira 93,000.
Ta ina suka shiga?
Ɓalla ƙofa suka shigo. Suka haura gidan suka ɓalla ƙofa.
Su waye?
Akwai ɗan Na san su.
Ka san su dama? To yanzu ya ka je da ka ga ga ɗaya ga wasu a gidan gyaran hali suna can, ga kuma wannan an kamo shi, ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji daɗi sosai, musamman don samar wa unguwa ta lafiya da wani abubuwa, da kuma su da cewar in Allah ya da gani ga wani zai ishi wani tsoron Allah.
'Yan unguwan ne ko kuma 'yan haure ne?
'Yan unguwan ne, amma suke ebo clique ɗin mutane daga wani state ɗin ma da kuma wasu unguwannin suna zuwa da su.
Me kake buƙata?
Ina buƙata a yi min adalci.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me ya faru da kai?
Ranar 30 ga watan 9 na 2005 ina kwance akan gado misalin ƙarfe 3 da 2025, misalin ƙarfe 3 da minti 10 na dare sai ji ne gam gam.
2025?
Sai na taso da confidence na taho bakin ƙofa ta.
Dama ga ka ƙato kuma.
Eh, ina zuwa sai nake cewa wane ne ne zai zo da wannan dare na buga ƙofa, me yake faruwa? Sai ji ne kawai dan buda ne abin tsita kace gas nan dai burjik.
Allah.
Allah, sai sara, sai suka, sai uwu nake, amma mutane ba su kawo mun ɗauke ba. San sai ga matata ta fito, tana fitowa sai
Kai to baka ji labarin kukan kura nan duk ba yan unguwar su ba su iya ba ne?
Wallahi na yi ihu, babu wanda ya fito, babu wanda ya fito. Suna zuwa sai suka ce ina mukullin babur. Sai na ce matata je ki ɗauki mukullin babur ki basu. Sai ɗaya daga cikin sai ya ji Eh, sai ya ji babur ɗin a rufe, sai ya jefar da babur ɗin.
Kai saranda kawai.
Da ya jefar da babur ɗin, sai matata hakan gado na ya zare mata ɗan buda, ina waya? Ta ce ita babu waya, tana kuka tana firgita. Daga baya su kuma nan ƴaƴana sun fito suna ta kuka suna dan Allah kada ku kashe babana, kada ku kashe babana. Shi kuma mata ta cikin ɗaki. Sai ya har kan gado na ya laluba, sai ya ɗauko wayata. Su kuma nan sun kwantar da ni suna ta sarata, gashi sun ji mun cewa ana ɗinki ne a nan, sun sare ni a gefen idona, sun saran a nan, duka dai warkewa yi. To ɗayan da ya ɗauko wayata da ya tashi fitowa shine sai ƙara sarata a nan gefen ido, don wajen ma buɗe ya kawai Allah ne.
Gidan naka abu da yake ne?
A rufe yake kawai, balle suka yi suka zo da kayan wannan, na ga kaya dai kala kala a hannunsu wanda ba zan iya bambancewa ba. Can kuma yana ɗaukowa yana fita kuma sai na ji kamar ɗauke ruwa sun tafi, amma Allah cikin ikonsa ba su ɗauke min babur ɗin ba. Wannan shine abin da ya faru kenan.
Ya kaji a ranka ga ka abin fai kuma gasa?
Na yi farin ciki, kuma na san dama ita hedikwatar police ba yau na saba zuwa ba, waje ne wanda na san ana adalci, kuma na san insha Allah za a bibiyan mana hakkin mu da izinin Allah.
Kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me aka yi maka?
Ni an shiga gidana ne misalin ƙarfe 3 da ɗan minti ko 20 haka. Ina kwance kawai ji ne an haske mu da fitila, ana cewa ku tashi ku ba mu wayoyinku. Muka kama salati da ni da matata, suka ce lallai fa mun ba su duka wayoyinmu. Ga wayata can suka je suka ɗauka. Ta matata ma suka ce ina ta ita ta kai gyara a lokacin. Suka bubburkice ko ina, suka ce ina sarƙar gwal ɗinta, he ta ba su, in ba ta ba su sun kashe ta. Kaza kaza, suka ce suka buɗe wayata, suka ce mun buɗe wayata musu transfer. Na buɗe, da yake ina da Moniepoint a shago na, na buɗe wannan ɗin na duba. A lokacin na je na wani shago mai jama'a na kashe kuɗin dama 75 ne, na cire ta.
Dala 75?
A'a, ba dala ba, naira 75,000 ne dama a ciki, na cire su. Shawara 3,400 ita ce da suka ga ba yawa kawai sai suka fusge waya suka tafi da ita. Kuma mukullin gidan nawa da sai suka tafi da shi, shi ma yadda na ci.
Yanzu mutum nawa aka kama cikin su?
Eh to yanzu dai a wannan muka kawo guda uku ne nan.
Ya kaji a ranka da kaga wayannan guda uku sun zo hannu?
Daɗi, kuma na yaba wa rundunar 'yan sanda da suka yi ƙoƙarin kawo wayannan mutanen gunsu saboda
'Yan unguwa ne ko baki ne?
Eh, gaskiya dai ni da yake ga san a unguwar kawai na san su, amma wannan aka kamo dai ɗaya da aka kamo na farkon nan ni na san yana zama a can kan layin da muke shigowa, a nan yake zama gun wani da ake cewa Rashina kawai, a nan yake zama aka kama shi.
Me kake buƙata yanzu?
Eh, so nake gaskiya a yi mana adalci saboda abubuwan da suka yi, musamman firgita mu da suka yi, ko yaran mu har yanzu yaro na yana faɗan cewar abba ka kawo wayanka, abba ka kawo wayanka, yana tuna abin da suka yi, wasu ne suka ƙwace ma waya ko haka, sai yaro na ma yana faɗan haka ko da Eh, a na ji daɗi gaskiya, kuma ina ƙoƙarin Allah ya mana adalci don a daina mana wannan abun, saboda wata rana za mu iya rasa ranmu a wannan abun.
Amma dai yanzu ka nutsu tun da sun zo hannu.
Duk wannan ya zo ya same ka ka gane shi, to kuma daga lokacin sai dai ya kashe ka, saboda me? Yana tunanin in ka fita gobe za ka nuna shi, dan haka ba zai yarda shi kuma ya bakka ba. Shine irin wannan ga ana ta kashe mutane a gidaje, irin wannan ne. Ka san mutum by face da ya fito da ya ga ya san ka, to fa dole ya dai ya kashe ka. In bai kashe ka ba, gobe tona ma asiri za ka yi.
A cikin watan 11 na wannan shekara ta 2025 mun sami wasu ƙorafe-ƙorafe daga unguwar Maidile da Gurin Gawa akan cewa wasu ɓata gari suna tsallaka gidajen mutane su nemi su ƙwace na ababen hawa, babur, keke ko kuma kayayyaki abin da ya haɗa da waya da sauransu. Bayan wannan samun ƙorafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tada dakarun 'yan sanda tare da ba su umarnin a yi bibiya da tattara bayanan sirri da haɗin gwiwa kafaɗa da kafaɗa da al'ummar waɗannan yankuna don ganin cewa an kama waɗannan ɓata gari, wanda tun watan 11 aka fara wannan aikin, wanda a baya an kama mutane guda huɗu. Akwai Ibrahim Hamza, Buhari Usman, Shu'aibu Umar Da Abdulsalam Yunusa, duka aka gurfanar da su a gaban kotu da wannan manya-manyan laifuka na fashi da makami, wanda kuma jagoransu aka ci gaba da neman sa mai suna Sadiq Idris, wanda aka fi sani da Ɗan Hansa. Ɗan Hansa ya zo hannun 'yan sanda, wanda yanzu haka yana babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda bayan an tambaye shi ya ce shekarunsa 19, kuma yana zaune a unguwar Maidile, wanda a cikin su ma sun gane shi. To zuwa wannan lokacin da su waɗancan suna gidan gyaran hali, kuma shi ma da zarar an faɗaɗa kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Waɗanda suka ba da gudunmawa, musamman 'yan kwamiti na unguwa, al'ummar unguwa da suka ba da rahotanni da bayanai da ya kai ga nasarar kama waɗannan mutane, muna godiya, Allah saka musu da alkhairi. Muna kira ga al'umma da wannan yanki da ma jiha gaba ɗaya a ci gaba da sanya ido. Duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba, ko kuma akwai zargi, za a iya sanarwa a police station ɗin 'yan sanda da ke kusa, ko kuma a kirawo 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.